Al'amura suka shige muku duhu domin gano bakin zaren da samun haske, hanya ɗaya ce ta samun gamsasshiyar amsa a shirin Siyasar Najeriya Yau don kawar muku da sarƙaƙƙiyar sukar da kuka kasa fahimta. Siyasar Najeriya Yau na PNB TV shiri ne da ke tattaro jigajigan 'yan siyasa da masu riƙe da madafin iko, tare kuma da masana al'amuran yau da kullum, domin taruwa a farfajiyar tsage gaskiya da ninkaya a kogin shiri da nazari a cikin hango nesa kusa. Ana tattaunawa ne domin samun mafita, ko da murya za ta yi sama ta yi ƙasa, za a ci kwalar juna, duk kuwa domin neman mafita na samun maslaha ga Najeriya da al'ummar da ke cikinta. Shirin Siyasar Najeriya Yau.
Jama'a, salamu alaikum, barkamu da sake saduwa a cikin wannan shiri na Siyasar Najeriya a Yau. Shiri ne da yake zuwa muku kai tsaye inda kuke a faɗin duniyar nan. Wannan shirin yana zuwa muku ne daga gidan talabijin na PNB daga nan babban birnin tarayyar Abuja. Kuma shirin a yau, idan Allah ya yarda, za mu gabatar da wasu maudu'ai guda guda biyu wanda za su suka shafi rayuwar al'ummar ƙasar nan. Na farko akwai ƙungiyar nan ta Usman Dan Fodiyo da ta yi taronta na ɗaiɗai har 12 bana a Sokoto, babban birnin jihar Sokoto, inda aka tara gwamnoni, sarakuna da sauran masu faɗa a jiya harkokin siyasar ƙasar nan waɗanda suka yi ma birnin Sokoto tsinki, ciki kuwa har da manema labarai, kazalika ma har da wakiliya na wannan gidan talabijin na PNB da ya takanas ta tattaka har zuwa Sokoto domin halartar wannan taro. To ko shakka babu wannan taro baya ga tarawa da haɗa hankulan al'umma da masu faɗa aji a birnin Sokoto, ya sami halartar mutane da dama kamar yadda muka bayyana, kuma an tattauna har an taune abubuwa masu amfani wanda za su ciyar da ƙasar nan baki ɗaya a daidai wannan lokaci da ake wani cikin wani hali na tsaka mai wuya, ganin yadda al'ummar ƙasar nan ake neman a yi amfani da wani al'amari domin raba kawunansu a wargaza haɗin kansu. Wannan ko shakka babu ina jin shi ya sanya ma ko a cikin gwamnonin da suka halarci wannan taro na Sokoto har da gwamnan jihar Taraba. Kaga kenan wannan taro ba ma kawai ya tara wasu mabiya addinai da ɗaya ba ne, a'a, mabiya addinai kuma masu jinsi daban-daban da suka fito kuma suka yi tattaki har zuwa Sokoto birnin Shehu domin halartar wannan taro wanda ke shine na 12. To a wannan taro akwai shugaban kwamitin da suka tsara shirya wannan taro na 12 wanda ke shine Alhaji Lawal Maidoki, Sadaukin Sokoto, kuma shine shugaban wannan kwamiti na shirya wannan taro, ko kuma ce taro na 12. Kazalika Alhaji Lawal Maidoki, Sadaukin Sokoto, shine shugaban kwamitin amintattu na ƙungiyar nan ko kuma kwamitin nan na bunƙasa harkokin ilimin mata da sauran ƙananan yara a wannan jiha ta Sokoto. Kuma a matsayinsa na ɗaya daga cikin waɗanda suka shirya wannan taro na Usman Dan Fodiyo na karo na 12, muka ga ya dace mu ba shi dama domin ya bayyana mana wasu al'amura da suka jibinci wannan ƙungiya ta Usman Dan Fodiyo da ke Sokoto. Don haka muka ga cewa ya ma dace ne mu fara bashi dama, mu fara bashi lokaci domin ya taɓo mana manufofi da inda wannan ƙungiya ta sanya a gaba domin amfanin masu kallon mu a wannan gidan talabijin na PNB da ke zuwa mu kai tsaye daga nan babban birnin tarayyar Abuja. Kamar yadda na bayyana, muna tare da ɗaya daga cikin waɗanda za su yi wannan bawan Allah, wato shi Sadaukin Sokoton, a tambayoyi Da kuma sharhi da kuma fashin baki akan abubuwan da za mu tattauna akan wannan maudu'i da muka kawo ko kuma gabatar a yau ɗin nan. Kamar yadda na bayyana, wanda muke tare da shi a wannan zauren shine Ibrahim Shu'aibu Gadan Gayan, kuma bari in amfani da wannan dama in mishi marhabin lale.
Oh, masha Allah, Malam Abdullahi. Assalamu alaikum masu sauraron mu.
Malam Ibrahim Shu'aibu, ko za ka iya tofa wani albarkacin bakin ga kafin mu same shi ta layin tarho?
To, alhamdulillahi, jama'a masu kallon mu, barka da ƙara saduwa da ku a wannan fili mai albarka. To, wannan taro ni a gani na alhamdulillahi ya zo a daidai kan kari.
Wato kan gaba.
Kan gaba. Daidai lokacin da ƙasanmu muka tadda kanmu a cikin wani hayaniya game da furici da shugaban ƙasar Amurka wato Donald Trump ya yi game da yiwuwan kawo hari ma ƙasa Najeriya, inda yake zargi da shi da majalisarsa suke zargin cewa ƙila ana cin zarafin Kiristoci a Najeriya kuma ana kashe-kashe, ana kakkashe Kiristoci a Najeriya. To, ko da ya yi wannan furici, shi a tunaninsa arewacin Najeriya ne dama a zuciyar shi.
Me yasa ka ce haka?
Yawa, tun da ai arewacin Najeriya shine inda da Kiristoci da Musulmai suka fi yawa a gwamatse. Saboda idan ka duba kudu maso kudu, a ƙasari kusan zan iya ce kashi 90 addini guda suke bi. In kuma ka duba kudu maso gabas, su ma haka, kusan kashi 90 duka addini guda ɗaya suke yi. To, arewa ne inda za ka samu mutane da dama, wato bambanci yana da kusan baya da kusan yawa kamar can gurin. Akalla za a samu kusan kashi 40 ko fiye na Kiristoci a tare da ɗan uwansu Musulmai. To, kuma ana zargin dama masu kawo wayannan kashe-kashen ana tunanin ko mutanen Boko Haram ko sauran ƙungiyoyi na ta'addanci da ake samu a jihohin arewa ne. To, kaga ko taron nan lalle ga har ma wasu mutane da waɗanda ba ma ainihin mutanen daular Islamiyya ba ne, Sultanate ɗin Islamiyya ba ne, sun samu halatta. To, ina ganin cikin abubuwan da za a tattauna, mai yiwuwa akwai batun da ya shafi wannan furuci da shugaban ƙasar Amurka ya yi. Saboda haka zan iya cewa wannan taro an yi shi ne a daidai kan gaba. Insha Allah.
To, kana ganin irin wannan taro, ganin ya samu halartar shugabannin al'umma daban-daban da masu mabiya addinai daban-daban, kana ganin zai haifar ma ƙasar nan ɗa mai ido?
A ƙwarai kuwa, tunda ai dama sai al'umma sun zanna guri ɗaya an tattauna matsaloli, an sai kuma dubi ci gaban da aka samu, sannan a san ina ɓaraka suke kuma wani irin gyara za a yi a kansu. Yawwa, saboda haka ina ganin haɗuwan nan matuƙa aka zanna aka yi shi, za a cimma wasu bure-bure game da musamman game da abin da ya shafi zaman lahiya a wannan yanki namu na arewacin Najeriya. Ba wai kaɗai ma a daular Islamiyya na Usmanu Dan Fodiyo abin da ya shafi wato kamar Sokoto da Kebbi da Zamfara ba, a'a, gabaki ɗaya arewacin Najeriya, wanda ita ce kuma zan iya cewa hannu da ta tarbi Najeriya ma gabaki ɗayanta. Don muddin aka samu lafiya a arewacin Najeriya, to lalle lalle lafiya zai samu a Najeriya gabaki ɗayanta.
Haka. Kana ganin wannan taro ta yaya zai iya ƙarfafa ma matasa masu tasowa yanzu su samu ƙwarin gwiwa na ci gaba da ganin an sami haɗin kai da fahimtar juna?
Na'am, Ka san shi a yadda bayanin da muka samu shine mutane da dama sun gabatar da kasidai daban-daban.
a wannan.
Wasu sun gabatar da kasidai da ya shafi tarihin daular Usmaniya tun daga kafawanta zuwa yanzu, irin nasarorin da aka samu. Wasu ba da kasidu akan irin ci gaban siyasa da aka samu daga cibiyar daular Islamiyya har ya yaɗu cikin sauran arewacin Najeriya, har ma ya haifar da abin da muke kallon shi a matsayin demokradiyya a yau a Najeriya. So a irin wannan jawabai, insha Allahu.
Ban ina ganin mun dace da saduwa da shi Alhaji Lawal Maidoki, Sadaukin Sokoto. Yallaɓai, kana tare da mu?
Eh, ina tare da ku.
To, Wa alaikum salam.
Assalamu alaikum. Na'am.
Ya na ce, a matsayinka na shugaban kwamitin shirya wannan taro na Usman Dan Fodiyo karo na 12 a birnin Sokoto, babban birnin jihar Sokoto kuma garin birnin Shehu Usmanu, wanda aka gudanar da wannan taro na wannan ƙungiya a ƙarƙashin sunansa, kuma ga dukkan alamu ya samu halartar shugabanni har da ma waɗanda ba mabiya addinin Musulunci ba sun yi ma jihar Sokoto ko birnin Sokoto tsinke, kuma Allah ya sa an gama wannan taro lafiya. Sai dai kuma masu kallon mu, yallaɓai, za su so su ji shin meye manufar kafa wannan ƙungiya?
To, dukkan godiya ta tabbata ga Allah Ubangiji talikai, tsira da aminci Allah su tabbata ga ma'aiki mai gaskiya abin gaskantawa. Na daidai ba ƙungiya ba ce, amma idan ka ce waɗanne ƙungiyoyi ne suka kafa wannan yunkuri ko kuma suka yi wannan taro, sai in ce maka Majalisar Matasa Musulmi ta Najeriya, wanda yake fiye da shekara 30 tana wannan tsari, kuma wannan karo da 'yan shekarun baya ta samu haɗin kan na sauran ƙungiyoyin addinin Musulunci na Najeriya masu rassa a jihar Sokoto, kamar ƙungiyar ɗalibai da ƙungiyoyin mata irin na FOMWAN da MSO da M1 da Women in Dawa, da kuma irin sauran ƙungiyoyi kamar su IET da Muslim Corpus da kuma sauran dai irin matasa da likitoci, abin masu aikin asibiti musulmi misali. To sai kuma aka samu goyon baya na fadar alfarma sarkin musulmi da kuma gwamnatin jihar Sokoto domin bita akan littattafi waɗanda shugabannin kafa daular Usmaniya suka rubuta, kamar shi mujaddadi Shehu Usman Dan Fodiyo da irin su Sheikh Abdullahi Fodiyo da irin su Musulmi Muhammad Bello da irin su Nana Asma'u da irin malaman su irin su Mallam Jibrila da kuma irin sauran limamai da malamai da suka yi rubutu ko kuma sai hidima a wajen tsarkake wannan ƙasa a wancan lokaci da ake cikin yaƙi na ƙabilanci tsakanin wannan gari da wannan gari, ko tsakanin wannan ƙabila da wannan ƙabila na ƙasashen kusan Hausa gaba ɗaya da wasu ƙasashe na Zamfara da ƙasashe na Kebbi misali, duka ana zaune ana ta yaƙuka da juna. Amma bayyana Shehu Usman Dan Fodiyo saboda kira zuwa akan a koma ga karantarwa irin ta Qur'ani da kuma karantarwa ta Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam na gaskiya da adalci da riƙon amana da jin tausayi da kuma tuna Allah da duk abin da za a yi na mulki don akwai gobe. To sai ya zama na Allah ya kaddari sun samar da ƙasa wadda ƙasar nan alhamdulillahi an samu zaman lahiya, har ma a Clapperton, wanda yanzu haka akwai kabarin shi a nan Sokoto, Bature cikin explorers na ƙasar Turawa da suka zo nan na farko, ya ba da bayani cewa a wannan lokaci da suka zo sun iske adalci, wanda mace na iya ɗaukar kundin zinari daga Sokoto Adamawa ba ta jin tsoron ko naman daji ya tare ta ya karɓi, balle mutum. To sai gashi mun dawo yanzu a cikin gari ma ana ƙwace, balle ka ce daga wata jiha za ka je wata jiha. Kullum yanzu ba ma haɗarin mota ake tsoro ba, don da shi ake tsoro. Yanzu abin da an kai tsoro ma kada wasu su tare ka ga hanya su kashe ko su ɗauke ko su shiga da ku cikin daji. To irin wannan shi ya samu ka ga cewa ƙasar nan ta gwada tsari irin na Turawa na ƙasar Ingila. Ana zakayi ne ta aje ta ɗauko tsarin Amerika wanda ake ce mu dimokuraɗiyya, irin wannan dimokuraɗiyya. Ko kullum magana ake yi, amma gwamnati da yau. In ka ɗauki harkar ilimin boko, ɗai ilimin boko na shekarun da sun kauce baya, shekara 100, shekara 50, ya ɗar irin ilimin bokon da yanzu aka iya cewa. In ka ɗauki tarbiyya da mai boko da mara boko, tarbiyya a da tarbiyya ce wadda har wanda ba musulmi ba tarbiyya ta ta ɗara yanzu. Idan ka ɗauki ɓangaren sana'a, a da kowa na ƙoƙari a yi noma, kuma kowa na da sana'a ta rini da saƙa da gini da sauran abubuwa. To yanzu an bar wannan, an dawo kuma abin da ake da shi an kasa ma iya riƙe wanda an ka ɗauko, wanda akwai kuma can an saka yi. To sannan in ka dawo misali ɓangaren zamantakewar mutane, a can da kaga gidaje ma ba a rufe ƙofar su, saboda in dare yayi ba matsala ta ba. Kuma da ka zo ga gari ka sallama ko baka san kowa ba, za a amshe ka hannu biyu, a yi maka mutunci, a yi maka kara. Yanzu kuma gashi ko zuwa mutum ya yi tsoron shi ake, ko masallaci shiga yanzu ba a san shi ba tsoron shi ake. Kaga dai abubuwa sun taɓarɓare. Idan kana magana shugabanci a wancan lokaci, shugabanni ba sa yin ƙarya.
Yanzu kuma sai ga shugabanni su yi ƙarya ko su yi alkawari su kasa cika alkawari. Sannan ga misali ga wancan lokaci kishin ƙasa da zaman lahiya, ko kuma in ce mutunta juna. Yanzu kuma kaga kullum zage-zage ake ciki tsakanin mutane da kuma rena na gaba da rashin girmama na gaba. Ba wani shugaba yanzu da ba za a iya kare suna ne a yi mai wankin mallin mashaya ba, ko kuma a yi mai cin zarafi irin wanda na ƙazafi mara daɗi mara kyau. Duk an kai ga haka wannan lokaci da muke ciki yanzu. To amma idan ka dubi littafan su Mujaddadin Shehu Usman Dan Fodiyo, idan kana magana ne akan abin da ake ce ma mulki, sun yi littafai irin su Diya'ul Siyasat, irin su Usulul Adli, su irin su Diya'ul Hukam, sun yi dai diya'at masu yawa waɗanda ke jan mutane akan in haɗa kai shugabanci, ka sani in ba kai shugabanci akan adalci ba, to hasara ta da nadama. In ko kai shugabanci akan adalci, to lada ta bisa lada, kamar yadda Allah Tabaraka wa Ta'ala ya nufi cewa al'umma kowace iri dole zan tana da shugabanci domin ya ja ta zuwa ga abin da zai amfane ta duniya kuma shi amfane ta gobe lahira. Sai wanda ya kibi, to shi kuma wannan dama duk wanda ya ƙi yin da'a ga shugabanci Allah ya hukunce shi. To kuma in ka ɗauko abin da ya shafi harkar ɓangaren misali ilimi, ko haƙƙin yara, ko haƙƙin mata, ko ya shafi harkar alƙalanci wanda ya shafi justice, ko ya shafi harkar police, ko ya shafi harkar tsaro gaba ɗayanta, ko ya shafi harkar kasuwanci, to duk sun rubutu. Irin su Tambiyu Sahibi ila Ahkamil Makasib ya yi magana akan wannan. Ya ka zo ga maganar Diya'ul Hukam, ya yi bayani tiryan tiryan yadda alƙalai da mahukunta ya kamata su kasance da ɗabi'unsu da court na waɗannan abubuwa. Sauran littattafai irin su Masalihul Insan, abin da ke gina mutum da abin da ke rushe shi da abin da ke kawo mai matsala ga rayuwa da abin da kuma ke sa rayuwa ta yi kyau kuma ta yi aƙiba. Kuma ya kawo irin su Tahzibul Insan, wanda yadda mutum yana yin su ko ya karanta su ya bi su, zai ƙoƙari ya kau da kai ne daga wato abubuwan da shaiɗan ka son shi na rashin adalci, na rashin abin da mutunci ga kai ne, na rashin mutunci ga sauran jama'a. Ala ayyi halin, legacy ko kuma a ce abin da su mujaddadi suka rubuta a cikin littattafansu da kuma kanu tsarin mulki wanda sun kai amfani da shi, ya nuna cewa ƙasar da an ka isko babu zaman lahiya ta samu zaman lahiya, ta samu tsira, ta samu ci gaba har mun ka kawo yau. Shi yasa ko Turawa da suka zo suka mallake mu, suka ci ƙarfin mu, sun bar wasu abubuwa waɗanda suka ganin waɗannan abubuwa ko su ba su da su. Idan ka dubi tuwayen mu, yadda muka sa tuwaye, in ka dubi yadda muke da tsarin rayuwar mu, in ka je ƙauyukan mu, za ka ga cewa tsari ne mai kyau kuma tsari ne mai mutunci. To amma yanzu gashi mun zo an harwace, an wace kamar ruwan wanka, sannan kuma ba a san inda an ka tasan mu ba. Muna ce mai muna ce ana ɗirkaniya irin wadda ba a san inda an ka tasan mu ba, kuma an ma kasa gane inda ake. Tunda ka ga yau in ka ɗauki maganar tsaro a Najeriya, kamar ka ce kurkuku jiya da yau. In ka ɗauki harkar tattalin arziki, ka ce gwamma jiya da yau. Wasu mu wanda mun ka san burodin da aka saye yanzu da kuɗin mota na. Kuɗin burodi, burodin da aka saye yanzu ga hanya, maybe a ce kila wannan babban Hussein Diyu aka ce mai. To kaga yanzu da kuɗi ne da aka saye yanzu nan, da wannan kuɗin mota ne a nan ƙasar Ghana. Kun ba wani nesa da yawa tunda duk wanga maganar da muka yi da kai ba a wuce shekara 50 ba. To kaga ya nuna cewa abubuwa sun ja da baya, kuma abubuwa na buƙatar a sake dawowa da su bisa ga turba. Hasali ma mutane su gane ba sai mu wanda kan mu ɗan wato tsari irin na me aka ce musu Turawa ba. Muna da namu tsari wanda muna aiki mishi indigenous, wanda mu an gwada an gani kuma kwalliya ta biya kuɗin sabulu. To me yasa ba za mu dawo mu yi aiki da irin wannan ba, tunda an kafa shi ne akan adalci, kuma adalcin ga gaya nan rubuce cikin littafai, sannan wanda adda tarihi kuma a aikace ya san an aikace shi, an sa shi a aikace. To me yasa ba za mu dawo zuwa ga hanyar mu ba? To yana ɗaya daga cikin dalilin da yasa a waɗannan ƙungiyoyi suke wannan aikin kowace shekara.
Kuma ba shi ɗaya aikin su ba, akwai ayyuka na da'awa da yawa da ake, amma shi wannan ana yin shi ne domin a ƙara jawo hankalin al'umma mu koma zuwa ga asalinmu, ko mu riƙa littattafanmu, mu riƙa wasiyar da magabatanmu sun kabar muna domin samun sa'ida nan duniya kuma da gobe lahira. Ina wata ka fahimta.
Eh, na fahimta. Yallaɓai, a matsayinka na sadaukin Sokoto kuma shugaban wannan kwamiti, na san ka yi bayani na wasu matsaloli da suka kunno kai daga baya, musamman ma idan aka kwatanta da yadda muke zamantakewar mu a 'yan shekarun baya da kuma abubuwa da suka taɓarɓare a yanzu. Kamar rashin tsaro, rashin tarbiyya, cin amana a tsakaninmu, yi ma juna ƙazafi da dai sauran wasu matsaloli da ka bayyana cewa ba kaman yadda aka san mu ba. To wannan taro ko kuma wannan taro haɗaɗɗiyar ƙungiyoyi na ƙungiyoyi daban-daban da suka haɗu suka haɗa kai kuma aka samu nasarar gudanar da wannan taro karo na 12. Shin masu gudanar waɗanda suka gabatar da kasidu, wato takardu, a wajen wannan taro sun yi ƙoƙarin warware waɗannan matsaloli, musamman ma da shawarar da suka bayar, ko ya abin yake?
Shi wannan taro yana ɗan bambanci da sauran taruka. Shi wannan taro gaba ɗaya duk wata magana wadda za a yi, to sai an ɗauko ta daga cikin littafin su Shehu. Ma'ana in za ka yi magana ne kan maganar mata, ko za ka yi magana kan maganar yara, ko za ka yi magana kan economy, tattalin arziki, ko za ka yi magana kan education, ko za ka yi magana kan health, ko za ka yi magana akan social harmony, wato zaman mutane, ko za ka yi magana akan al'adu, ko za ka yi magana adalci, ko za ka yi magana abin da shi agriculture, to dole na akwai littafan Shehu Ɗan Fodiyo wanda mun raba su kashi-kashi. Akwai wanda sun kai waƙoƙi na insha'i, akwai wanda sun kai essay competition, akwai waɗanda sun kai symposium, irin waɗanga munakasha wanda dukkanin makarantun da ke nan jihar Sokoto manya su 13 sai da aka ba su maudu'i. Wasu an ba su sauƙul ummati, wasu an ba su birrul walidaini, wanda suka ce suka yi research a kai ne suka zo suka yi presentation, kuma akan shi ne aka ba su maki. To sannan akwai su ma poetry, an yi da Hausa, an yi da Turanci, an yi da Hillanci, an yi da Larabci. Shi kuma wannan poetry din an yi ƙoƙarin saka shi ne domin mutane su ƙara samun fahimta, tun da ƙasa ana fahimta abubuwa da waƙoƙi, to aka sa shi ta wannan ɓangare. To sannan akwai lakcoci waɗanda an kai, sannan akwai wasu kamar a ce workshop da seminars waɗanda an kai. An yi seminar ga irin malaman Islamiyya, matsakaitan malamai su wajen 250. An yi seminar akan masu tukin keke napep da kuma acaɓa. Sannan an yi seminar ga mutane da ke da larura ta musamman da ake cewa people living with disability. Sannan an yi seminar ga mutane da ake ce musu youth, irin waiwaye ɗin nan, to su ma an yi musu irin ta seminar. To sannan an ɗibi wasu ƙauyuka waɗanda su kuma aka je aka yi night enlightenment campaign a wajen su don su fahimta game da muhimmancin waɗannan littattafai da karatun da su Ɗan Fodiyo suka bar muna a baya. To kuma tare wa karau an yi programs a irin gidajen ku na rediyo haka. Duk gidan rediyon da a jihar Sokoto ya ba da 1 hour, wani 2 hours, wani 3 hours. Malamai sun zo sun zauna akan wani topic daga cikin littattafan rubutun su Shehu Dan Fodiyo kan kowane irin ɓangare ne na rayuwa. An yi wajen sati guda, kowane gidan rediyo yana da abin da zai yi wannan rana game da karantar wasu Mujaddadi Usman. To bayan duka an gama wannan, sai aka shirya abin da ake cewa grand finale. Wannan grand finale kuma sai aka gayyaci sanannen masanin tarihin Sokoto Caliphate, shine Dr. Usman Bugaje. Kun san shi. To Dr. Usman Bugaje shi ya zo ya yi bayani gamsasshe na musamman ma Afirka da Sub-Saharan Afirka, da yadda Shehu Dan Fodiyo ya taso, da yadda ya yi karatu, da yadda gwagwarmayar Dan Fodiyo take har lokacin da ya kai ga wajen aka fara attacking ɗin tsangwama ce akan gaskiya, da kuma ƙoƙarin da yake na ya 'yantar da mutane daga bautar ƙangi ta kahirci da bautar ƙangi ta bayan mutane. To har Allah ya kai ga wajen dai aka kai musu hari suka kare kansu, aka ci gaba da kai musu hari suka kare kansu, Allah ya ba su galaba akan duk wani azzalumi wanda ya biɗi ya karya lagon.
Musulunci da al'ummar musulmi a wannan ƙasa. Aka shimfiɗa adalci wanda har masu waƙa suke cewa to yanzu dai an kawar da al'adu da bid'o'i duka, kuma sai a dawo a bi hanyar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, wanda ita ce hanyar tsira. Aka zamana kamar yadda ce maka Clapperton ya ce mace na iya ɗaukar kwandon zinari daga Sokoto har Adamawa, ba ta jin tsoron ko naman daji, balle mutum ya tare ta ya ƙwace. To Dr. Usman Bugaje ya bayani mai yawa, kuma ya kawo sharuɗa, ya amin ya kawo littattafai da hujjoji, ya kawo na Turawa, ya kawo maganganun Turawa akan daular Usmaniya, ya kawo maganganun Turawa game da wannan yanki namu na Afirka da muhimmanci ne, ya faɗi irin abubuwan da Allah ya aje na arziki ƙasa da arziki na sama a wannan ƙasa tamu, ya faɗi irin yadda na gaba na gaba gare mu sun karaya, kuma ya faɗi yadda na yanzu muna iya gyara ta, sannan kuma da irin sakaci da mun kai muka dawo mun koma baya a cikin duniya a wajen jahilci, muna gaba ga jahilci, a wajen poverty muna gaba ga poverty. Amma ya kawo hujjojin da ka nuna kayan a haishe mu zamanin su Ɗan Fodiyo suna da kimiyya, ga kuma hanyoyin da sun ka bi na kimiyyar su, ga bayanin sun kai na kimiyyar su, kuma ya kawo littattafan da sun ka rubuta wanda ka nuna hujja cikakka cewa suna da wani aiki na fasaha da kere-kere da kuma kimiyya a wancan lokaci. To yau gashi duk mun zubar. Don haka wannan malaman sun yi bayani gaskiya kwata hilla, kuma kamar yadda ka ce wanga bayanai sun shiga kunnen manya-manyan mutane, saboda an yi wannan abun live a duniya gaba ɗaya, an covering ɗin shi ta internet, an yi covering ɗin shi kuma ta rediyo mai jini a nan ganin Sokoto. Sannan kuma an yi ƙoƙari ganin cewa ita kanta matsalar an rubuta ta. Kuma lallai haka ne, irin gwamnan Taraba, mai girma gwamnan Taraba yana nan zaune, His Excellency ma gwamnan mu na jihar Sokoto, Dr. Ahmad Aliyu yana nan zaune, kuma manya-manyan 'yan siyasunmu kamar abin nan Dr. Aliyu Magatakarda Wamakko, Sanata Damu, Distinguished His Excellency yana nan. Akwai irin su kuma da yawa dai mai 'yan siyasa, deputy governors, former governors, da shi kansa uban tahiya mai alfama sarkin musulmi, da dukkan sarakuna na jihar Sokoto da kuma na Kebbi da na Zazzau da Katsina da na Emirates ɗin nan gaba ɗaya na Najeriya, kusan fiye da Emirates 50 sun samu halatta, har daga Adamawa da Taraba da tsallaken can Cameroon da Niger, duka sun samu halatta wannan taron, kuma wannan taron ya yi aiki ba.
To, masha Allah, Sadauki Sokoto, ka yi jawabi mai gamsarwa game da manufan wannan taro da aka yi. Lalle kuma wannan taro nasarori gare shi, nasarori ne ba kawai ga daular Islamiyya kaɗai ba, nasara ne da ya shafi dukkan arewacin Najeriya. Mai girma Sadauki, ko za ka iya yi wa masu kallonmu bayani wani irin nasarori ne tun daga kafa wannan ƙungiya, gashi yau an yi taron ta na 12, tun daga fara wannan taro, kai ba ƙungiya ba, tun daga fara wannan taro zuwa yau da aka yi na 12nta, ko za ka iya wayar mana kai game da nasarori da aka samu game da wannan tararruka, musamman ma abin da ya shafi matasanmu na arewa?
To, kafin wannan taron kaga akwai ƙarancin sanin masu mujaddadi sun yi rubutu. Yanzu haka ƙungiyar ɗalibai musulmi ta Najeriya a bana tana da wani taro da ake cewa IBC kowace shekara. An yi shekara kusan 80 ana yi ne. Amma bana shina daga cikin abin da za ta yi darasi akan akhlaqul Mustafa. Kuma wasu shekara da aka yi IBC nan Sokoto, akwai littattafan mujaddadi da muka yi kanta guda 10 wanda aka yi rubutu a kansu. Kuma aka fitar, aka bayar da ga dukkan ɗalibai da suka fito daga duk faɗin Najeriya. Kuma wannan shekara cikin yadda Allah da amincewa shi, Allah ya kaddara an yi wannan ƙoƙari, shi ma an rubuta littattafai da suna su mujaddadi, kuma an saka yara matasa sun yi abin da ake ce ma ba debate ba, essay competition. Essay competition. Sun yi essay competition. So wanda yake kaga ba don wannan taron ba, su ba za su ma yi research akan shi wannan misali maudu'i da aka ba su na littafin Ɗan Fodiyo ba.
Nan kuma yanzu misali a rediyo da talabijin, kukan kuma aikatan rediyo talabijin, wa'annan tarukan su suka ƙara bayyana muku ayyukan su mujaddadi. Yanzu ba don da an kai wanga taron ba, aikin da ba mu yi wa hira da kai ba. Amma yanzu da aka yi wannan kira da yawa an yi, kuma an yi ta shiri a kanta, kuma wasu mutane sun an keɓe shi da tambayoyi da amsoshi, sun yi tambayoyi kuma an yi amsoshi a cikin tambayoyin nan da amsoshi, kuma abubuwa da yawa dai an kai masu amfani waɗanda al'umma sun ka amfana. Na biyu, ga haɗin kai. Yanzu kowace emirate daga cikin emirate wajen guda 50 zuwa 60 da wani abu sun aiko da matasa guda biyu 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 biyu. To kaga wani matashin, misali yanzu a ce Katagum Emirate bai san wani matashi ba misali daga Kwantagora Emirate, wani daga Kwantagora Emirate bai san wani matashi ba misali daga Bade, to wani kuma bai san shi ba misali daga Gashaka. To duk Allah ya kaddari gashi yanzu mun wajen kwana kusan 7 wuri guda ana tattaunawa, ana karatu, ana musanyen ra'ayi, ana bayani, kuma kowa na ƙoƙarin fitar da alaƙar su da wannan abin da leadership policy na daular Usmaniya wajen rayar da fahimtar musulunci mai kyau akan Qur'ani da sunan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Kaga wannan ya taimaka kware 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 kwaren gaske ga magana haɗin kai. Ga wasu na ƙoƙarin raba ƙasa kan kabilanci, amma wannan program inda ake da mai kama da shi can baya suna ƙara nuna danƙon zumunci da a tsakanin ba mu ɗaya ba matasa har manya, saboda sarakunan suka zo nan har na Nijar sun zo, har na Agadas misali da irin su Maradi duk sun zo nan, kuma kowa ya zo tare da matasan shi. To kaga wannan yana nuna mana cewa fa kar mu sake, kar mu mance da asalinmu na uwayenmu da kakanninmu, uwa ɗaya ne uba ɗaya. Dan yanzu ma duk wani matashi na Nijar da wani matashi na Najeriya muna ƙara fahimtar cewa fa kai uwanmu guda ubanmu guda, ko da an sa wani layi an raba mu da sunan ƙasa, ko an ce wani ga Faransi, an ce wagga Najeriya, ko kuma an ce wai wagga local government ta kudu, wagga local government ta yamma, layi ɗaya na an kasa, amma asalin mu duk mutane guda muke, jikokin mutane guda muke. Kuma wajibi ne mu tashi mu tsaya ma gaskiya, mu tsaya ma abin da ya shafi shugabanci na gari, inda za a riƙe amana, za a so juna, kuma za a haɗa kai domin a ga cewa an ciyar da ƙasa gaba. Sannan zama na cimakwance an ta ƙoƙarin gargaɗi cewa lokaci ya wuce da za a zamna ana jiran wani ko wasu, gara a tashi tsaye. Sannan ya ƙara zaho wadda bayyanar da irin ni'imomin da Allah tabaraka wa ta'ala ya yi muna a waɗannan ƙasashen mu gaba ɗaya cikin Najeriya. Tun daga Maiduguri har abin da ya kawo kai ba har Kamaru, da abin da ya kai wani ɓangare na Chad, ya ɗiba Nijar, ya je har wajajen su Mali da Burkina Faso, duka an bayyana irin taskokin rahamar da Allah ya aje muna na cikin ƙasa da kuma a bisa doron ƙasa. Kuma wannan ni'ima ce da Allah yake ce muna zahiratan wa batina. Allah ya samu. To da yawa kaga yanzu gashi an fahimta akan haka, kuma yara suna nan suna rubuta thesis da project na university akan wato different different, ma'ana hanyoyi daban-daban da wannan daula ta su Mujaddidi Usman ta ba da gudunmawa domin ci gaban al'umma a wannan nahiya a 18th century zuwa yau.
To madalla mai girma Sadauki, amma ɗan tambayar da zan ƙara yi, ko wannan taro ya tattauna yiwuwan fasara kamar irin littattafan mujaddadi, musamman ma kamar Ihya'ul Sunna da wannan da kai magana Alaƙul Mustafa ɗin nan, zuwa harsuna daban-daban namu na arewa kamar Hausa da ma Turanci, da yake yanzu kasan yaran namu yawanci sai ka ga ma Turanci ya yi ƙarfi a zuka a harsunan su.
Kafin rasuwa Profesa Ya Gwandu, mai alfarma sarkin musulmi Muhammad Sani Abubakar ya yi ƙoƙari tare da gwamnatin a wancan lokaci sun tarar da malamai suka samu littattafan na an kai ta hakikin wasu, kuma aka samu buga 100 na farko wanda aka je Egypt aka buga. An buga kamar miliyan kofi miliyan 1. Akwai fassarar Turanci, akwai fassarar Hausa, sannan akwai ita nussar ta Larabci. Kuma an raba su kowace emirate a Najeriya, kuma kyauta ake bashe su. Kuma mai martaba sarkin Argungu Alhaji Muhammad Sama'ila shi kofi za ka yana nan rubuce cewa ba na sayarwa ba ne, kuma yan an sayar ma ka tuntuɓi wannan nan ba. To Yanzu mai alfarma sarkin musulmi Sa'ad Abubakar ya koma sa an sake buga kashi na biyu guda 100. Sannan akwai wasu guda 100 da ana aiki kansu yanzu kafin a kai ga su ma buga su. Kuma littattafan wasu ƙanana ne, wasu manya ne, kamar yadda ka abaci Ihya'us Sunna wa Ikhmadul Biɗa, irin su Jamul Ikhwani, musamman duk irin waɗanda biya siyasa ɗin nan da kuma irin abubuwan da ke shiryar da mutane ga rayuwa mai kyau, duka Allah ya kaddari an yi rubutu a kansu. To yanzu ma abin da ke nan daga cikin wannan taron da muka yi yanzu, ana shawarar mutanen Gombe su ɗauki nauyin fassara waɗannan littattafan cikin harshen Fillanci. To haka nan za mu so ma su ‘yan uwanmu Yarbawa, su kuma daga Ilorin har ƙasa su ɗauki nauyin fassarawa a cikin harshen Fillanci. Sannan mun yi roƙo kuma mai girma gwamnan jihar Sokoto, Dr. Ahmad Aliyu, ya karɓa cewa waɗannan littattafan gaba ɗayansu za a sake ta hakikin su, a mai da su soft copies, kuma a yi creating website ta internet wanda za a sa su da Turanci da Larabci da Hausa da kuma sauran yarurrukan da za a fassara su. Domin har da yanzu Faransai shi French ɗin muna son a fassara su. To da wannan kaga shi kenan, duk sanda kake neman wannan littafin ma ko a wayarka idan kai googling ka shiga, kuma muna son in zai yi a mai da su free, cewa kowa ka so yana iya accessing din su tun da knowledge ne, non da sharing. Kuma shi mai girma gwamna ya yi alkawalin za su dubi wannan kuma da yadda za a yi shi, kuma insha Allah da yadda zai tasiri kuma har abada in Allah so. So kaga wannan taron shi ya haifar da wannan, wato a ce public declaration na mai girma gwamna, kuma alhamdulillah abin ya yi ma'ana.
To ganin cewa kai ne shugaban kwamitin amintattu na bunƙasa ilimin mata da yara, kuma mun san irin gudunmuwar da mata suka bayar a wannan daula ta Usmaniyya, kuma muna sane da irin gagarumar gudunmuwar da Nana Asma'u ta bayar wajen rubuce-rubuce da sauran wasu abubuwa na ilimantarwa. Wannan yana nufin kenan a irin taro irin wannan akan taɓo wasu abubuwa na irin wannan gudunmuwa da mata ma suka bayar a wannan daula ta musulunci? Kuma ko za ka mana bayani dangane da muhimmancin hakan a rayuwarmu ta yau?
Kaga daga cikin matsalar mu yau, an ɗauki mata kamar har ma tura suna ganin cewa ga musulunci ya yi relegated mata, musulunci ya wulakantar da mata. To amma ka san ba haka ba ne. In ka dubi Qur'ani kuma in ka dubi littafin Shehu, yanzu kamar akwai littafi da ake shema Irshadul Ihwani ila Ahkamil Hurujin Niswani. Littafi ne wanda Shehu Dan Hudu ya bayani akan wuraren da mata za su yi ta guda 12. Akwai inda ma musulunci ya yadda mace ko mijinta bai ba ta izini ba ta hita. Akwai inda kuma haramun ne ta hita idan mijinta bai ba ta izini ba. Kaga wannan littafi mun yi shi. Sannan akwai wani littafi wanda yake ce Manurul Albabi, inda Shehu ya yi magana akan irin masu walakantar da mata, masu mai da mata kamar ejika hannu, su yi amfani da ita in ta tso su yi jiwa da ita. Sannan kuma ya nuna irin muhimmancin mata a wajen ba da ilimi. Ai ba na ɗaya Asma'u ta taimaka ga harkar jihadi ba cikin mata. Akwai yan uwanta su Hadiza, akwai su Fatima, akwai su suna nan da yawa. Kuma bayan su ma akwai modibbaye, modibbaye, modibbaye. Ko yanzu a cikin Sokoto, shekaran jiya garin Sokoto ɗaya mun lisa modibbo wajen 50 da wani abu. Mace ta wadda ke karantarwa. Ni kaina na yi karatu hannun modibbo kayan in girma. Yawa, sannan ni kaina mahaifiyata ita ta fara karantar da ni, ya karantar da ni gida makaranta, in ni dawo ita ka tsare ni a kuna mini ita labar ƙara karantar da ni. To kai kenan mata sun ba da gudunmawa game da ilmantawa. Duk kuma wani babba da ka gani nan, mai yawanci mun samu ilimi wani ɓangare na iliminmu ga uwayenmu mata wanda suka ƙarfafa mu wajen wannan karatu. To banda wannan ƙoƙari na su mata a cikin wannan, ita kanta Asma'u ta yi littafi misali Tambihul Gafilina wa Tazkiril Aqilina ila Turuqis Salihina. In ka karanta wannan littafi ya ishe ka, ya aka ce abin nan, ya ishe ka guzurin zaman duniya. Ka nemi wannan littafin ka gani, kuma duk mai jin mai ya nemi irin wannan littafin ya karanta. Suna ne Tambihul Gafilina wa Tazkiril Aqilina ila Turuqis Salihina. Da ka karanta wannan littafi duka zaka samu kaman wuka ce ta dallashe, an ka yi washi, an ka wasa ta, ta yi ta kama kaifi. Da ka karanta wannan littafi zaka ga ina kake da nukusani ga rayuwa, ina kuma kake daidai, ko ina kamata ka tasama. Don za ka ga matakai, matakai, matakai na Musulunci tun daga Islam har zuwa ga ihsani, har zuwa ga inda zaka kai ga matsayin kai da Allah, kana jin cewa kai na Allah ne, kuma kai kana jin na Allah ne, kuma kana sa ran Allah ya yarda da kai nashi ne. To kaga wannan duka gudunmuwa ce wadda mata suka bayar. To shi ma wannan an tattauna. Kuma cikin wannan akwai lokuta da aka da mata ne kawai suka yi wannan gabatarwa, suka tattauna a kan mata. Mata suka zo daga Niger da mata suka zo daga nan cikin Najeriya da su kansu waɗanda annan cikin Sokoto, suka taru aka tattauna, aka ilmantar da juna, aka yi hankalin juna, kuma an ka ƙara kwalkwalo mu karatu na magabata da sun kai muna, sun ka rubuta sun ka ban muna akan godaben gaskiya da kuma yadda ya kamata a riƙa mace da aikin mace da yadda ya kamata mace ta kasance ga mijinta, da miji ya kamata su riƙa mata ta da iyalai da sauran dai bayanai waɗanda da zaran ka nemi hakan littafin su Ɗan Fodiyo za ka gani, har ma ba za ka so ka daina karatu ban ka fara karatun littafan su.
To, mai girma Sadauki Sokoto, muna godiya da wannan gudunmuwa taka. Mun tabbatar cewa lallai nan gaba ma za mu muka waye ka da kokon bara domin ƙara samun ilimi da faɗakarwa dangane da wannan daula ta Usmaniya. A shirye kake ka sake ba mu dama mu ƙara tattaunawa da kai. Muna godiya.
Aikin muna gaba ɗaya gaskiya, muwa muna godiya, kuma wajibi ne mutane su san cewa su Shehu 'yan ƙasa ga suka yi, kuma adalci sun ka shimfiɗa, kuma babu zalunci ga abin da sun kai. Kuma mun ƙalubalanci kowa a duniya wanda ya ga su Shehu zalunci na sun kai, to shi kawo hujjar zaluncin da sun kai. Amma abin da muka sani gare su, adalci sun kai, kuma har Bature ya shaida adalcin su ya bi ƙasa, hatta da namun daji da sauran mutane har waɗanda ba musulmi ba sun yadda an yi musu adalci, kuma akan wannan adalci muke zamne lahiya. Yau a Sakkwaton Shehu muna da coci da tashe masallatan Juma'a yawa in an ƙirga su. Coci, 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 wadda in an ka ƙirga masallatan Juma'a mun cikin garin Sokoto ba su yawan su ba. Kaga inda ba a zama lahiya, inda ba mu hankuri, inda ba a karantar da mu ba, kaga ai da wannan ba zai yi ba.
Haka ne.
Alhali muna sane da akwai inda aka rushe masallaci yanzu kamar Tafawa Balewa, jihar Bauchi, masallaci 43 an ka rushe, kuma ba musulmi ko guda a Tafawa Balewa, garin Firimiya, kuma Bauchi Yakubu tana cikin daular Usmaniya. Kaga wannan ya nuna irin hankuri da agare mu da kuma kau da kai ga abin da sai in ya zan dole. In ya zan dole ka hanka ya ke mutu, dole mu rama, dan ba hankuri za a yi ba ga a kashe mutum. Dole mutum ya tashi ya kare kai ne. Allah ya kama zaman lafiya, Allah ya ba shugabanni damar su yi adalci domin a zauna lafiya. Matasa Allah ya sa su gane hanyar gaskiya, sannan kuma Allah ya ba mu ikon koma karanta su a idan ta su littafin Shehu Usmanu Dan Fodiyo da mataimakansu domin gaskiya da adalci su tabbata a cikin ƙasar mu.
To amin, muna godiya. Allah shi an Amin amin.
To masha Allah, barakallah. To bisalam.
Ito madalla. Malam, a gurguje ko cikin 'yan mintota, ko za ka iya ɗan yi wani sharhi dangane da ɗan bayanin da ya yi kafin mai sallama da masu kallon mu?
To alhamdulillahi, wannan taro gaskiya taro ne muhimmi, kamar yadda na faɗa ɗazu, ba ga daular Islamiyya kaɗai ba, ga arewacin Najeriya ga baki ɗaya.
Ga Najeriya ma gaba ɗaya.
Yawa, Najeriya ma gaba ɗaya, tunda abin da ya yi arewa ita ne ta yi Najeriya insha Allah. Saboda haka musamman ayyuka da Mujaddadi ya kafa littattafan shi, ko ni ɗin da nake zanne na karanta kamar guda biyu. Shi wannan Alabul Mustapha da yake faɗi, na ɗan fara karantawa a kaɗan, ban yi nisa ba na bar Zaria, irin karatun zauren nan. Sannan Ihya'us Sunna kam dama wannan sanannen littafi ne. Kusan duk wanda ya karatu dai irin na zaure ya ɗan karanta Ihya'us Sunna. To alhamdulillah, da gaske in har matasanmu, musamman matasanmu na musulmai, in har za su samu a tarbiyyantar da su bisa kan waɗannan littattafan, to ina tabbatar maka za a samu canjin aƙida da canjin kuma hanyar da za a bi. Za a samu tafarki mai kyau da za a ɗora wayannan wanda muke kira, mai ma ake kiran su Gen Z. Dan ai yawanci abin da ke damun matasa, ƙananan yara yanzu, irin kaucewa tarbiyya na asali kamar yadda mu muka samu da waɗanda suka girma suka samu.
Haka ne.
Yawa, kuma wayannan tarbiyya mu mun same shi ne ta hanyar irin wayannan karantaswar dama.
Haka.
Yawwa, to gaskiya taro ne mai kyau, kuma ina kyautata zaton insha Allahu in aka yaɗa shi sauran matasa suka samu zama a kan shi, to za a samu zai haifar da ɗa mai ido.
Insha Allah.
Insha Allahu.
To masu kallon mu, a nan ne za mu dasa aya a wannan shiri na siyasar Najeriya a yau. Kun dai ji yadda muka tattauna a cikin wannan zaure tare da Malam Ibrahim Sha'ibu Gadangayan, wanda ya taimaka mani wajen gabatar da tambayoyi ga shi bakon namu, wato Sadaukin Sokoto Alhaji Lawal Mai Doki, kuma shugaban kwamitin shirya wannan taro na Usman Dan Fodiyo karo na 12 da aka yi a birnin Sokoto, kuma har ila yau matsayinsa na shugaban kwamitin amintattu na kwamitin bunƙasa harkokin ilimin mata da yara. Wannan ba ganin al'amari ba ne, kamar yadda kuka ji da kunnuwanku kuma kuka saurara kuma kuka gani a wannan gidan talabijin na PRB da yake gabatar da muku da wannan shiri a kowace yammaci. Don haka a madadin shi wani abokin aiki na, wato Malam Ibrahim Sha'ibu Gadan Gayan, zan ce muna godiya 100%.
Masha Allah.
To a madadin ita kuma wakiliyarmu Madina Azaki, wanda take birnin Sokoto, wanda ta halarci wannan taro da aka yi a birnin Shehu, muna mata fatan alhairi tare da fatan ta dawo gida ta same mu lafiya. Ko babu shakka, ko shakka babu, mun san cewa duk wanda ya ga wannan shiri ya san shiri ne na ilimi. Kun ji bayanai dalla-dalla ba jirge daga shi Sadaukin Sokoto a cikin wannan shiri a yau. Don haka a madadin hukumar gudanarwar gidan talabijin na PNB, ni Abdullahi Umar Kwarbai nake cewar sai wani jikon.